Thunder Blows Online TV.
To amma yanzu, ranka yaɗe, tun da mun samu irin wannan, yanzu kana ganin kasawa ta ita Board of Survey ce da Client Ministry ke hijacking responsibility, ko kila su Client Ministry din ne ba su fahimci yadda tsarin yake, ko kuma ya zamu iya creating synergy tsakanin ita Board of Survey da hukumomin gwamnati? Majorly za ka ga yanzu hukumomin gwamnati, Client Ministry suke conducting auction. So shin ya za mu creating synergy a dawo ma tsari yadda yake, in your own opinion?
Kamar yadda ka ce, wato abin da yasa ake hijacking, da su 'yan Board of Survey da su client ministries, ba wanda san procedure din.
Subhanallah.
Saboda haka kowa abin da ya ga dama yake yi, sai ya ce shi a daidai, bayan ba daidai ba ne. Kowane aiki na gwamnati akwai ka'ida shi, akwai mai yin shi wanda gwamnati ta yarda shi ita ka yi. Saboda in yanzu idan shi government auctioneer din ya yi raising alarm ko ya tai kotu ya ce an sai da abin nan, kotu na saurara mashi.
Ƙwarai ku.
Don wannan client ministry ba ta da ikon sai da su ba tare da government auctioneer ba. Kuma government auctioneer ba ministry, ba client ministry ke employing nashi ba ko ke sanar da shi ba. A'a, Board of Survey yake da abin nan ɗinsu, nan yake karɓar directives gare su, nan yake da relationship na aiki, ba direct to the client ministry ba. Saboda haka ita Board of Survey din, wato I'm sorry, ita mu nan jihar tamu, saboda ba mu training and retraining.
Ranka ɗe, ba mu tarihi sadda kuna Old Sokoto State, shi ita Board of Survey ya take operating?
Wato Board of Survey ai lokacin da muna Sokoto, it was even very interesting. Very, very interesting. Saboda duk banda wannan ayyuka nata na sai da property ɗin gwamnati, ko da wani abu ya faru inda ake son a je a yi bincike na gwamnati, suka ba da staff ɗinsu.
Bincike ma wanga kamar irin a sa kwamiti na bincike ko wani abu.
a sa Sai sun ba da nasu, saboda su suka san assets, akwai assets register, su suka san duk abin da ke kowace ministry na assets da value ɗin shi da abin da nashi, lifespan nashi, su suka sani. To suna shiga ciki. Wani wuri ba chairman Board of Survey shi ke chairman na ya dogara ga gravity din Committee din na abin nan.
Offense.
Saboda haka a lokacin ko end of the year, financial year, in an karo books of accounts baki ɗai, chairman na Board of Survey yana aika da accountants ko wace ministry su je su gaya an kai closing ɗin accounts ɗin nan for that year.
To kamar power shi kamar ta auditor general take kenan.
Yes, kamar ita, sai dai ka shi auditor general continuous auditing ne.
ta shi shakundun ne,
Shi ko wannan sai end of the year yake da wannan power ya ta duk books of accounts na ministry, revenue accounts ne, expenditure accounts ne, duk sai ya gani. Cash book ɗinku sai ya ga yadda ka yi from January to December, yadda ka yi maintaining ɗin shi. Kuma yana suna rubuta report a kawo ma chairman. Bari in baka wani ɗan instance. When we were in Sokoto, I was appointed chairman na Board of Survey na Ministry of Women and Children Commission.
Yes, lokacin.
A lokacin a Sokoto. Aka ba mu takardar introduction, don sai an baka takardar introduction inda za ka kai. Saboda haka ana baka
Lokacin ku kowace ministry ana chairman na Board of Survey ɗinta?
Ai kwamiti ne.
Okay, kwamiti.
Kowace ministry ana sa mata kwamiti. To wani lokaci ana baka ministry biyu ko uku.
Na gane.
Da ministry da parastatals duka ana yi.
Na.
To sai a baka introductory letter. In ka je ka introducing in kanka ga permanent secretary ko chief executive na wannan wurin.
Na.
Zai haɗa ka da account staff. Ku je ku yi aikin. Don aikin da na planning ne da na accountants. Department na planning.
Na gane da inda suke cewa planning, research and statistics. Na.
Saboda su planning suke da irin capital projects.
Na gane.
Da capital equipments na wuri suke da, other than vehicles waɗanda yake office of the DPM.
Director admin ko personnel management.
admin shi ke Shi ke overseeing wa'annan. To da aka ba mu muka je Women Commission, muka je muka iske mace ce permanent secretary.
Lokacin.
Lokacin muka bata, ta yi welcome ɗin mu yadda ya kamata, ta sa aka Kira mana accountant, director finance. Ta ce ga baki nan daga Board of Survey sun zo. Ya ce eh, ya san da su. Ya taho, muka ga kai da muka gaisa da komi. Ta ce to sai ku je can office ɗin shi. Muka je office ɗin shi, ni ce to director finance, ya ce na'am. Yaushe za mu dawo don mu ci gaba da aiki? Yanzu kaga abubuwan da muke so, cash book, abin da naku na vote book ɗinku, inda za mu ga budgeted provision naku in ba ku yi over Spending ba, yes, da kuma inda kuke lacking.
Overspending ba.
Ga an baku provision daga budget office, amma you refuse to spend anything.
Babu release.
Saboda haka duk dai wayannan muka tattara mai ga abubuwan da muke buƙata, su bank statement da sauransu. Kwana yaushe za mu zo mu abin nan? Sai ce ranka ya ku bani sati ɗaya. Na ce a to mu duk baki ɗaya ministry uku an ka ba mu aiki, duka sati nawa an ka ba mu? Sati 2 an ka ba mu. To kai mun ka baka sati ɗaya, wata ministry ta ce a bata ɗaya. To yaushe za mu ba da report cikin lokaci?
To kaga
Na ce a'a, ba mu baka sati ɗaya, amma muna baka 2 days.
Tun da record tsinga kana da su.
To ya ce to ranka ya 2 days sai ku zo. Ce to shikenan. 2 days, after 2 days muka zo, muka ce ga mun zo. Ya ce to wallahi ranka ya mai maintaining ɗin books ɗin nan tana maternity leave.
Ha?
Tana maternity leave. Na ce eh. Ce a to don tana maternity leave shikenan ba wanda ke acting on her behalf.
Maternity ba ma normal annual leave ko casual balle.
Eh, Accountant ce, wai tana maternity leave. Ya Salihu Mahora ɗin nan ce.
Na.
Lokacin ita accountant, ba director finance ba. Ita accountant.
Na gane.
Ni ce a to kai ku director finance, menene kake ga haka nan? Yanzu ko kai abba kana ba a aiki? Ni ce ga abubuwan da muka buƙata a abin nan. To ranka yi ka bani zuwa gobe dai in abin nan. Na ce to shikenan, mun baka zuwa gobe. Goben ta yi muka dawo. Wallahi bai koyi ba. Ya kawo mana littafan, sai muka gano cewa daga bakin inda ta ɗauki maternity leave ba abin da aka yi.
Ba abin da an kai. Minin ita ka aikin.
Tun daga can baya har lokacin da ta ɗauki maternity leave, aiki na taya daidai.
Record was intact.
Zakyau. Intact. Ni ce ah, kai director finance, to ya aka yi? Ya ci turan kaɗewa zai. Na ce kai me amfanin ka? She is acting on your behalf. Taimakon ka ne take.
Tun daga gare ka ta karɓa.
In her absence, in har da ƙasa da kai ba su yi, kai you know better than her. You are supposed to know better than her. Ci to wallahi ranka yi ai ka san abun aiki. Da ce a'a, ba aikin da kai wannan. To mu ya kake so mu yi? Muka ce to ba mu, ya ba mu. Muka je muka zauna ran da muka kare daga bakin inda ta aje. Lokacin ana 6 weeks before and 6 weeks after delivery ake ba mata abin nan, maternity leave. Wajen wata 2 babu abin nan, babu report.
Kuma ana transaction na gwamnati.
Kuma ana transaction. Ai ka san dama end of the year transaction din ma na watan nan 2 ya yi duk na watan nan 10 da aka yi.
Tun na ƙarshen shekara ne.
A na ƙarshen shekara da ana A ida canye budgetary provision din.
Ana ƙoƙari a ida canye budget. Subhanallah.
Saboda haka muka je muka yi abin da muka rubuta report da aka kai ga chairman Board of Survey, Allah ya gafarta mishi, wani Garba Gumi, dattijo.
Garba Gumi.
Garba Gumi, shi ma wani sanannen tsohon ma'aikacin gwamnati ne mai gaskiya ƙwarai da gaske. Yana duba reports da committees da aka kawo. Da ya kawo ganawa sai ya ce a kira wani, a kira mai Zurmi. A kira ni. Ya ce kai ka rubuta wannan report? Ce eh. Ya ce Allah maka albarka, don ni na ce ga report din, ni ce a yi reversing in positions ɗinsu.
Ita ta dawo.
Ita ta dawo director finance, saboda ita ta san aiki.
Ita ka aikin.
Shi ko ya koma accountant.
Sai ta koya koya mai.
Ta koyi, iya koyi aiki gare ta.
Thunder Blows Online TV.
Thunder